Kin ga Jamila, saki jikinki da ni. Kada ki ɗauke ni a matsayin hukuma. Ki ɗauke ni a matsayin saurayi wanda ya rasa budurwarsa. Ga wanta nan kuma kin sani. Ki gaya mana gaskiyan abin da kika sani game da wannan al'amari.
Na faɗa maka, ban san komai ba, Mahabu.
Wannan ba gaskiya ba ne, Jamila. Nakan iya fahimtar idan mutum yana faɗan gaskiya ko ƙarya daga kallon cikin idonsa. Rashin gaskiyar da suke cikin idonki suna da tabbatar min da cewa kina da masaniya akan wannan al'amari, amma kina ɓoye mana. To ko da hannunki ne a mutuwar ƙawar taki?
Ni kuma? Wallahi ban san komai ba dangane da mutuwan Saudat. Haba Mahabu. Saudat fa aminiya ta ce.
Ƙwarai kuwa na sani. Wadda ma ba ta da tamkar ki duk faɗin duniya. Wannan shine dalilin da ya sa ni daɗa gamsuwa ko abin da kika sani. Saboda babu yadda za a yi Saudat ta yi ƙarya da sunan zuwa wurinki, ta ƙi zuwa, sannan a ce baki san komai ba. Na tabbata kun saba yin irin waɗannan ƙarerayi a tsakaninku.
Kin ga Jamila, da ban yarda da abin da Mahabub yake faɗa min ba. Amma yanzu na fara gamsuwa da point nashi. Dan Allah Jamila, ki gaya mana abin da kika sani. In har da gaske kike, ke aminiyar ta ce. Kuma kar ki manta fa, har yanzu jami'an tsaro sun ki ba da gawarta a sallace ta kai ta gidanta. Kin ga kenan, ke ma kina da wani abu da zaki iya mata a matsayin ki na aminiyarta.
Kin ga ki kwantar da hankalinki. Ki faɗa mana koma menene, ba abin da zai same ki. Faɗa mana, kun yi wata magana da ta shafi zuwa Yola biki ko aure?
Wato, ya Faisal, Mahabub, ku yi haƙuri. Maganar da zan faɗa muku tana da matuƙar nauyin da ba zan iya faɗa da bakina ba a matsayina na aminiyar Saudat. Sannan kai Mahabub, kai kai baikunta za ka aure ta. Bakina ba zai iya furta wannan mummunan lamarin kunnuwanku su ji ba.
Ban fahimce ki ba fa Jamila. Wani mummunan al'amari ne kike magana a kai haka?
Dama na so na samu Umma na sanar da ita tun lokacin da abun ya faru. Amma sai na gagara. Ku yi haƙuri, yanzu zan je in same ta in sanar da ita, sai ku ji komai daga gare ta.
Kar ki ji komai. Ki faɗa mana koma menene. Ita fa ba ta raye yanzu. Bincike muke yi domin mu gane waye kashe ta. Kin ga ashe ba lallai ne Umma ta fahimci magana kamar yadda ni zan fahimta tunda aiki na ne. Ki faɗa mana koma menene. Ko wanda ya kisa kike so ki faɗa Umma?
Wallahi ban san wa ya kashe ta ba.
To in ko haka ne, ki gaya mana wannan abun da kika sani komai muninsa, muna sauraron ki.
Wato, ni da Saudat mun kasance cikin wata ƙazamar rayuwa wanda ba mu yi tunanin rana irin ta yau ba. Saudat, lalle yau na tabbatar kin fi ni maitan chatting. Ke fa na fahimci wayanki baya zama na tsawon minti 30 ba tare da kin ɗaga kin duba messages na social media ba.
Ke ma dai kya faɗa. Dama ganganci ne kike haɗa kanki da ni. Kin ga wannan chatting ɗin da nake ya fi min abinci. Dan ni ina yi ko yunwa ba na ji.
Lallai kam. Ni ma dai ina ƙoƙartawa, amma ba kamar ki ba.
Kin gani tun jiya da safe ma data ta ta ƙare. Har yanzu ban yi subscription ba.
To, ni ai ba zan iya zama na minti 30 ba ni da data ba. Saboda idan ba ni da data har zazzaɓi nake ji.
To ki dai bi a hankali. Don kin san shi kanshi chat ɗin yana da illa.
Ke ma dai za ki faɗa. Kin ganta nan? Ba ta da aikin da ya fiye mata chatting. The worst part of it shine ba ta riƙe ibadanta kamar yadda ta riƙe wannan chatting ɗin ba. Jamila, ke ce a gidan namu yau haka?
Na wuni.
An wuni lafiya?
Lafiya ya gajiya.
Ya gida?
Lafiya lau, ya gida.
Ya su umman naki?
Lafiya lau, sun gaishe ku.
Da Allah Jamila, ki riƙa ma wankin nan faɗa mana akan wannan chatting ɗin nata tunda ni dai ba jin magana na take ba. Duk da dai na san ke ma ba a barki a baya ba. Wallahi, sharrin da yake tattare da wannan chatting ɗin ya fi alherinsa yawa. Saboda mutane daban-daban za ku haɗu da su. Wasu ba mutanen kirki ba ne.
Za mu rage Umma insha Allahu.
To ya fi muku. Ni kan zan shiga daga ciki.
Ta sai an jima Umma. Ke, ko ba ki jin abin da Umma ta zo take faɗa ne?
Ya Allah manta da ita. Ita ta san me duniya yake ciki? Kin ga wallahi wannan group aka sani. Kin ga samari ko a ciki? Zafafa.
To Allah dai ya shirye ki.
Ya shirye mu gaba ɗaya. Ke ma dai na san rashin data ne. In baki da shi in sayi miki.
Ke kin san na fi ƙarfin haka. Dan kin fi kowa sanin ina da masu saya min data.
Tashi mu shiga cikin ɗaki na muke rana saboda lokacin dawowar ya Faisal gida ya yi. Kar ya zo ya gan mu ya ƙwace min wayata. Saboda wayoyi na fa yanzu uku kenan a hannunsa. Tashi mu tafi.
Ai gwara ma ya ringa ƙwacewa ko za ki rage abubuwan da kike
Tashi mu je don Ai na gaya miki, gayan nan ya haɗu. Ɗan Yola ne. Daga ganinsa ɗan babban gida ne. Friend request ɗinsa ya kai wata guda ban amsa mishi ba. Sai ranar kawai mun magana ta inbox yana roƙona na amsa mishi. Ke kan tun da na amsa mishi ba sauƙi. Kullum wallahi muna magana da shi sai dai in bana online.
To ki dai bi a hankali. Dan mu ya kamata a ce mun yi sabbin samari. Kin ga kamar ni ba zancen kowa a kaina. Ke kuma magana aure ki da Mahabuba ta fa yi ƙarfi. Ya kamata ki rage wasu abubuwa.
Ke yaushe ka fara wa'azi ne Jamila? Shikenan dan da magana aure a kaina ba zan more rayuwana ba? A gaskiya ni zan more rayuwana. Tukunna. Wannan gayan fa daga haɗuwanmu da shi shekaran jiya, 50,000 fa ya mun transfer.
Allah ƙawata.
A to kuma.
To lallai ki ce da ko irin 5K ɗin nan zan samu a wurin ki don daman ina da buƙatan su.
Kin fi ƙarfin haka. 10,000 ma zan tura miki. Dan ni yanzu inda zan ce sun ƙare, wasu zai turo.
To ki ce wannan babban gaye ne.
Ajin farko ma kuwa. Kin ga yanzu haka mu yi exchange number da shi. Muna zaune nan zaki ga ya kira ni. In na hau WhatsApp kuwa sai mu yi awa guda muna chatting da shi. Muna exchanging hotuna. Kin ga ma ya kira ni. Hello?
Amma ƙawata, ba ki gani akwai hatsari tattare da wannan gayen? Ni fa kwata-kwata hankali na bai kama da shi ba. Ya daga haɗuwanki da mutum kwata-kwata ba ku wuce wata guda ba, amma ya riƙa turo miki kuɗi haka akai-akai. Sannan har ya ce ki je Adamawa ki same shi, ke kuma kina tunanin cewa za ki je.
Kwantar da hankalinki, na san abin da kike tsoro. Shi ba irin waɗannan ba ne. Ya riga da ya turo min hoton ƙannensa Family ɗinsu, babansa sanannen ɗan siyasa ne a Adamawa, kin ga ko kuɗi a gurinsu ba matsala ba ne.
Haka ne kam. Amma dai kin san ke ma ba za ki je Adamawa ki sati guda ba. Me za ki gaya wa gida su gamsu?
Ke ƙawata, kin manta ina da ke? Ai kawai cewa ne ma Umma zan je gidanku in wuni, wataƙila ma dai zan kwana. To kin ga ba matsala ba ne na ce zan je gidanku in kwana, tunda muna iya kwana a gidan su juna. Ƙarya kuma ba yau aka saba ba ai. Ko?
To, haka ne kam. Mu je.